تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ne ga watan Jumada al'awwal, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da wato 6 ga watan 12 shekara 2022, a wannan masallaci na Ɗan Fudiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Asalibul Mujrimina, wato uslubi na masu laifi fi tasaddi, wajen fito na fito, li da'awatul mursalina, ga da'awar manzanni, wa aqibati zalika, da kuma ƙarshen wannan. Insha Allah mutane su yi haƙuri, da izinin Allah rana irin ta yau in Allah ya da maganar littafi zai zamanto shine alƙawari na ƙarshe. In Allah ya da zai zo hannun mutane wanda suke hudurin majalisin, da izinin Allah duk wanda ke halattuwa zai samu wannan littafi in Allah ya yarda. Wannan shine majalisi na tara ko wanda suke da littafi a hannunsu a shafi na 20 a 34. Malam yana faɗar cewa sabubban da suka bayu ko suka tayar da dole a samu ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya, ya faɗa asbab guda 16. Na farko ya faɗa akwai hassada, daga nan sai ta haifar da zalunci sai ya biyo baya. Na biyu akwai alistikbaru, girman kai da jiji da kai da nuna isa. Sannan sai na uku wanda shi zai tattauna shine talabul ulu fil ardi, shine neman ɗaukaka a doron ƙasa amma ta hanyar ɓanna. Wannan yana ciki, dole ne sai an samu ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. A Suratul Ƙasasi a farko da Allah Maɗaukakin Sarki zai fara magana da ya ce tasim mim, kun ga ya ce tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Sai ya ce inna Fir'auna ala fil ardi, Fir'auna ya ɗaukaka a doron ƙasa, amma ɗaukaka ta wace hanya? Ta hanyar ɓanna. Wannan yasa wa ja'ala ahlaha shiya'an, ya yanka mutane kashi-kashi, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunana wata ɓangare da aka yi zamanto yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah sai da ce innahu kana min al-mufsidina, wallahi Fir'auna ya kasance daga cikin mutanen da suka yaɗa ɓanna a doron ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam yake cewa al'ulu, idan an ce al'ulu ɗin nan, huwa ta'azzum wa tajabbur, shine neman girma ta hanyar kama karya. Qala Allah ta'ala fi wasfi Fir'auna, Allah ya faɗa akan Fir'auna sifarsa cewa innahu kana aliyan, wallahi shi Fir'auna yana daga cikin maɗaukaka, amma minal musrifin, yana daga cikin kuma maɗaukaka maɓannata. Ko kuwa shi yasa kaga Suratul Kahfi da ta tashi sai ta ba da labari akan mai mulki Zarƙarnaini. Amma Zarƙarnaini shi da ya samu dama ta mulki, banna ya a doron ƙasa ko gyara yi? Kaga gyara yi, dan ƙara aka kawo masa ta inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana, har zuwa ƙarshe. Shi kuma Fir'auna da ya samu dama a doron ƙasa, gyara yi ko ɓanna yi? Kaga ɓanna yi. To ulu, ɗaukaka irin ta su Zarƙarnaini su da suka samu dama gyara suka yi. Su kuma ɗaukaka irin ta su Fir'auna da suka samu dama ɓanna suka yi. Shi yasa Allah ya ce innahu kana aliyan minal musrifina, ya kasance daga cikin maɗaukaka amma kuma daga cikin maɓannata wanda suke da ɗaukakar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da shi wato Fir'auna ya yi. To shi yasa zaka ga ba wani arne da zaka samu Allah ya ambaci sunansa a cikin Ƙur'ani sama da yadda ya ambaci Fir'auna. Sannan ba wani annabi da Allah ya maimaita sunansa a Ƙur'ani sama da Annabi Musa, saboda yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi, yadda aka kai ruwa rana. Sannan kuma don Allah ya lallashi duk wani mai karantarwa.
Shadi yadda kaga mutum yana da ƙarfin mulki, yana iya wato yi maka da abin da zai iya yi na barazana, amma daga ƙarshe a je a dawo, kyakkyawan ƙarshe zai tabbata ne ga masu tsoron Allah. Shi yasa Annabi Nuhu an masa wannan, sannan al'amari ya kai tura ta kai tura, daga hannu ya ce fa da rabbahu anni magalubun fantasir. Ya ce Allah, an fi ƙarfi na, ka kawo min agaji. Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir. Duk wata ƙofar ruwa a sama Allah ya ce ta buɗe. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Duk wani idan ruwa a ƙasa aka ce idan ya buɗe. Daga ƙarshe da Allah ya koro labarin a suratul Hud, suratu Hud, da aka gama sai Allah ya ce wa Annabi: tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Ai wannan labari ne maka ɗauko daga taskar gaibu muke baka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kai da mutanenka ba ku san wannan labarin ba kafin mu zo mu ba ku labarin me ya faru da Annabi Nuhu da mutanensa. Amma fasbir, kai haƙuri, innal aqibata lil muttaqin. Duk yadda za a je a dawo, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah, in ji Allah. To wa qala ta'ala, Allah ya faɗa ta aqiban, ya biyo baya ala qissati Qarun, akan ƙissar Qaruna, wa ma halla bihi min al-khasfi, da abin da ya shafi ya sauka ga Fir'auna na kisfewa, waddimari, da kuma darkakewa. Da ya gama sai ya ce tilka darul akhirah, wancan gidan na lahira. Sai da ya gama kissar ko farko Allah ya cewa inna Qaruna kana min qaumin Musa. Qaruna yana cikin jama'ar Annabi Musa, amma fa baga alaihi. Da ya samu dama ta kuɗi ya zama babban mutum, sai ya dawo da awar, maimakon ya dafa mata, ya taimaka mata, ya bata gudunmuwa, sai ya dawo sai ya zalunci akan ɓangaren Annabi Musa. Kuma Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi, mun ba shi taskar dukiya, taska, taska ta dukiya. Shi yasa kuskure ne ƙa'idar da Allah ya sa cewa Allahu ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wani yazo yana tunanin kamar mutane ba su da damar su yi arziki in ba sa ta kuɗin jama'a suka yi ba. Yanzu wannan ne Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi, mun ba shi taska ta dukiya, taskar da ma inna mafatihahu, ba wai dukiyar tasa ba, a'a, nan guri ne, sto ne na kuɗi, a zo a sa mukulli a kulle, nan sto ne na kuɗi, a sa a kulle mukullan inda dukiyar take. Allah ya ce latanu bil usbati ulul quwwa, sai an tara ƙatti ne suke ɗaukar inda makullan suke, ba wai fa kuɗin ba fa, makullin inda aka kiyakiyan, in an tara kiyakiyan to sai an samu ƙatti tukunna sannan suke ɗaukar kiyakiyan. Kuma Allah maɗaukakin sarki bai yi musu ba cewa arziki ne daga gurin shi. To ta yaya wani zai zo ya ce wai yana tunanin ya za a ce wai arziki na kaza ba za ka iya lissafa shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba? Lillahi wa rasulihi. Ga Ƙaruna, Allah yana cewa ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati, mabudan kuɗinsa tana nauyi ga jama'a ma'abuta ƙarfi, sai an tara kuma arziki na halal. Amma ina ne ya samu matsala? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Sanda mutanen shi suka ga cewa da Allah ya bashi kuɗi yanzu ɗagawa da nuna isa yake yi, aka zo aka same shi aka ce ka daina wa mutane alfahari da takama da nuna isa, saboda inna Allah la yuhibbul farihi. Duk mutumin da Allah zai bashi matsayi na karatu ko na ilimi ko na makami, ya zama ɗan kama karya ya nuna isa, wannan mutumin Allah bai san sa. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa idan Allah subhanahu wata'ala zai zargi masu kuɗi da makami saboda takabburanci da suka yi, to min babu aula duk wanda Allah ya bashi ilimi karyewa mutane jiji da kai da nuna isa. Ba Allah ya ce kalla innal insana la yatagha ba? Dan adam yakan yi ɗagawa an ra'ahu stagna, saboda ya ga yana da wadata. Da Allah, da kuɗi da ilimi, wanne yake gaba da wani? Ilimi ko? Idan wanda yake da kuɗi ya zamanto ya yi ɗagawa, ka kula mu. Idan wanda yake da kuɗi ya yi ɗagawa ya zamanto abin zargi, Domin babu aula wanda yake da ilimi in yi ɗagawa ya zama ya fi cancanta ya zama abin zargi a gurin Allah. Shi yasa nan kaga suka zo suka same shi, idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kakkai alfahari mana, saboda inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai san duk wani mutum mai takama. Sai suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan dukiyar da Allah ya baka kai amfani da ita ka nemi gidan lahira mana. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, rabanka na duniya da ma'anar dan Allah ya baka dama, ba wanda ya hana ka abin da ke hannunka na arziki, ka amfani da shi ta hanyar da ya dace. Ka gina gida mai kyau, ka hau mota mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka sa kaya mai kyau, kai duk abin da za ka yi tunda ta hanyar halal ne, shine wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah, sannan kuma a daidai lokacin kuma kai amfani da dukiyar ka nemi gidan lahira da ita. Kaga wannan wa'azi ne suke masa mai kyau. Duk mutumin da kana da kuɗi zai zo ya ce maka, wane e, damar da Allah ya ara maka ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita ka nemi lahira da ita. Mu da muke da alaƙa da mutane, wallahi wani abin ba ma iya faɗa muku shi a gurin karatu. Tashin hankalin da ake ciki, mace ce za ka auro ta, ta yi tsaye a tafau da bin malaman tsubba da waye da waye cewa ba za ka ƙara aure ba. Kai kuma in ka mutu sai ta je ta auro ƙaramin yaro. Personal car ɗinka da kake amfani da ita, sai lokaci-lokaci take shiga ta bashi motar. ‘Ya'yanka da ta haifa ta mai da su ‘yan aikin shi. Kan gadonka ta zo ta kawo shi, a nan take kwana da shi. To wannan ma fa wacce aure ta ma da sauƙi fa. Akwai waɗanda ba auren suke ba, nemo ƙananan yaɗin suke yi su kashe musu kuɗi, suna da alaƙa da su, kuma kai ka tara kuɗin, ba ka tsaya ka ba Allah ba da kuɗin, kai ka tara kuɗin. Irin waɗannan matsalolin kuma har yanzu irin waɗannan abubuwan da suke faruwa bai sa wasu su yi hankali ba cewa idan Allah ya ara min dama ya kamata in gina lahira ta ni da kaina. Ka rayu shekara 50, 60, 70, kai baka gina lahirar da kanka ba, sanda Allah ya baka dama sai ka tafi ne sannan kake jiran wani ya gina lahirar a madadinka. Sannan wanda ma ka bari baka gina mai tarbiyya ta kirki ba, yaushe bayan baka duniya zai gina maka lahirar ka bayan ka tafi? Yaushe? Yaushe ne? Yanzu na faɗa na ce akwai wani bawan Allah ɗaya daga cikin manya-manya, ranan nan yana zaune, yana da yaya da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya mata transaction na wajen miliyan 43 da daddare. Sai ta ga kuɗi, sai ta kira shi, sai ce to wallahi kin san lamari ne na rayuwa ba tabbas, abinda muke iya yi yanzu ba dole ba ne dan mun tafi 'ya'yanmu su iya yi. Tunda dan tana ya shi uwa ɗaya uba ɗaya, in ya rasu tana da gado ne? In an zo rabon kuɗin, duk yawan 'ya'yan ya kamata su yi tunanin su ai akwai 'yar uwan mahaifinmu, ita ba ta da komai, ya kamata ɗan ɓantaren mata wani abu. Kaga ba wannan magana. Ya ce to ka gani bashi ma sun ƙibiya. Akwai wanda aka ce mai babansa fa zai fa tsaya a ba zai kwanta ba a kabari fa, bashin da ake bin baban zai hana shi kwance kabari. Ya ce ta tsayuwa, ai ba shi ya ci bashi, ya ta tsayuwa. To dan da aka ce ya biya ma bashi zai hana ka kwance kabari, ya ce ka daɗe kai ta tsayuwa, ai ba shi ya ci bashin ba. Dan Allah wannan dan kake tsammanin wai bayan baka wai zai wani aikin alheri, wai Allah ya kai ma ladan kabari? Ba zai taɓa yi ba. Wannan shine abin da ya faɗa musu, ya ce musu, wato suka ce masa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sannan suka ja hankalinsa suka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Shi yasa kullun ina faɗawa wanda Allah ya ana musu dama a rayuwa, ka yadda da jarrabawar ka samu ana maka hassada, da jarrabawar ka rasa ana jin tausayinka. Ƙwarai Malam Shanono, gara Allah ya maka rufin asiri ka samu mutane na maka hassada, da Allah ya maka jarrabawa ka rasa saboda tsabar rashi, maƙiyinka ma yana jin tausayinka. So Kaga masifa ta kai me? To shi yasa kullun nake cewa gara Allah ya rufa maka asiri, ya baka, ya samu wani buƙata ya zo ka ɗauka ka bashi, da ya maka jarrabawa ya hana ka, ya sa maka buƙata ya ci sai ka tafi gurin wani. Shi yasa kullun nake ta fata, nake cewa Allah ya bani tarin turin kuɗi. Yawa, ka zo kana ɗalibin karatu, in koya ma karatu, kuma wallahi in baka kuɗi, shikenan kawai. To me a ciki? Wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. Haka suka yi masa wa'azi, suka ce wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi sai kayi banna a doron ƙasa, saboda Allah ya ara maka dama ta arziki, ya yi ƙafi yana jin su. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Kuma ka san cewa duk wani maɓannaci Allah bai san sa. Da ya tashi zai respond, zai ba da jawabi, kala sai ya kalle su ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. A wannan kuɗin da kuka na samu, ai sanin tattalin arziki da na yi ta fuskar economic da na karanta shi yasa na tara wannan kuɗin. Ku kun san yadda ake shan wahala a nemi kuɗi ne? Ba ku san komai ba, ku karanta komai. Mun je mun yi karatu, mun sha wahala, mun karanta economics ɗin nan, mun san tattalin arziki, mun san yadda za a yi a mayar da 5 ta koma 20. Kun ɗauka cewa a banza aka samu kuɗin? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wallahi da wayo ke ba da kuɗi, da profesoci su ya kamata su fi kowa arziki a Najeriya. Ba gashi nan suna yajin aiki ba? Eh, saboda renin hankali ma da aka tashi suka yi aiki, wai sai aka ce wai wata bai cika ba, wai rabin wata za a basu. Allah shi kuma da ya tashi sai ya mai da martani, ya ce awalam ya alam, shin shi Ƙaruna bai sani ba, annallaha qad ahlaka min qablihi min alquruni, Allah ya hallaka wasu kafin shi, karnoni da ya fa, generation fa, man huwa ashaddu minhu quwwatan, sun fi shi ƙarfin tattalin arziki, wa aktharu jam'a, kuma sun fi shi mutane. Duk yadda kaga an ce maka yayi wannan arzikin, to Allah ya ce a faɗa wa Ƙaruna ba wai shi ba, ba mutum ɗaya ba, ƙurun generation bayan generation wanda suka fi shi ƙarfin tattalin arziki da yawan jama'a. Amma sanda suka yi ma Allah ɗagawa, ga irin matakin da ya ɗauka a kansu. Sannan Allah ya ce wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, wala yus'alu mujrimuna, ba a tambayar Allah mujrimai dangane da zunubin da suka yi ma Allah. Ana cikin wannan yanayin fa, kaga su da suka je suka mai wa'azi sun sauke nauyi ko ba sauke ba? Shi kuma da ya tashi response saboda nuna isa, kaji abin da ya ce, ai ilimin sa ne ibashi, ya san tattalin arziki, ku ba ku san hanyar neman kuɗi ba, ya san yadda ake a mayar da biyar ta koma kaza. Haka eh. Allah sai ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai gashi ya fito cikin jama'a da shiga ta kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda su kuma duniyar kawai suka tasa gaba, banda ita ba komai a ajannarsu, da suka ga Ƙaruna me suka ce? Ya laita lana misla ma utiya Qaru, kai co ina ma an ba mu irin abin da aka ba Ƙaruna na rabo. Kaga mutum ya ga wata mota ta wuce, bai san yadda aka yi aka samu ta ba, sai ce wai sun yi zuwan zomo duniya, wai za su zo da gudu, za su koma da gudu. So wasu yan rakiya ne. Ka ko san ma'anan yan rakiya, yan kallo kuwa? Billahi allazi, wanda ya rako duniya, wanda ya fita daga cikin ta babu imani, shine wanda ya rako duniya. Ko me ka samu, ko me ka tara a cikin duniya, ran da ka batta, in alaƙar ka da Allah ya lalace, na rantsi da Allah baka ci ribar zamanta ba. Shi yasa masu magana ke cewa waladatka ummuka yabna adama bakiyan wannan su haulaka yadhakuna surura. Ya kai dan adam, iyayenka sun yi me? Sun haife ka. Lokacin da ka zo duniya kai kana kuka, su kuma suna dariya. Sannan mutum zai zo duniya, ba haka zai zo ba, 'yan uwansa da danginsa da waye ana murna cewa wani ya zo duniya, su shi kuma sanda ya zo yana kuka cikinta. Suka ce to fa'amal li nafsika an takuna idza bakau, to ka tashi kai aiki lokacin da 'yan uwanka za su yi kuka a kanka sanda ka bar duniya, kai kuma ya zamanto dariya kake. Amma ka zo duniya kana kuka, ka batta kuma kana kuka, to wallahi malam an samu matsala. Fa'amal li nafsika an takuna idza bakau.
Ya laita lana misla ma utiya Qaruna innahu labu hazzin azim. Suka ce kai, ya samu babban rabo. To a daidai lokacin akwai malamai na Allah wanda su kuma ba duniyar ba ce a gaban su. Wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi suka ce wailakum, kaitanku, thawabullahi, ladan da Allah zai ba ku a lahira, khairul liman amana wa amila salihan. Wallahi ya fi zama alheri ga wanda ya imani ya aiki mai kyau. Amma wala yulqaha, ba wanda zai haɗu da wancan sakamakon illa sabiru, sai wanda suka yi haƙuri gurin bin Allah, sannan za ka samu wancan sakamakon. Ana nan, ana nan, ana nan. Kaga su malaman sanda suka ga mutane ga hanyar da suka kama suna ganin kamar ita ce tsira, ba su rufe baki sun yi shuru ba, sai da suka ja hankalin mabiyan suka ce kaito, ku yi taka tsantsan, ku ba a hankali, abin da zai sa mutum ya rabu da Allah ya samu matsala ya lalace, ku bari wannan abin ya ruɗe ku. Ana nan Allah ya makaru na jinkiri, ya ara masa lokaci. Dama Allah maɗaukakin sarki, annabi ya ce inna Allah la yumli lil zalim, Allah yakan yi ma azzalimi jinkiri hatta idza akhadahu, har lokacin da idan kamun sa'i lam yuflitu, ba za ka iya kubuce ma Allah ba. Sai ya ce wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka riƙon Allah yake lokacin da ya tashi kama mutum, za ka yi ta yin abu kaman, saboda daga cikin sunayensa akwai alhalimu, wanda yake da mugun haƙurin da yake akwai muguwar dauriya a ciki. Ka duba ka gani mana, gwamnatin ta sa doka ta ce a yi abu mutane suka ƙi, ko ta ce a bari suka ƙi bari, yadda take fatattaka mutane. Shi fa wanda zai zo yana a matsayin babba kullum yana maganan abu doka, abu doka, shi kuma gafa dokar Allah akan shi ya ƙi bi fa, amma yana cewa abu me doka, ai doka ta zo daga sama. Ga shi kuma wanda yake saman sammai ya ba da doka, shi kuma ya ƙi bi. Eh, yanzu ba kwanan nan muka zo ana ta maganan asibitin nan ba, maganan doka, doka, doka. Su kuma manyan ƙasar fa sun manta cewa kaf Allah shi kuma da ya halicce su, shi kuma yana da doka a kansu. So sanda duk kaga suna maganan abu doka, to dokar da suka tsara suke magana, ba ma ta Allah ba ba. Amma tare da haka, da abin da Allah ke wa mutane, ranarsa bai daina fito da ita ba, ruwa bai daina saukarwa ba, abin da yake wa bayi na alheri na ni'imominsa, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, kuma bai daina ba, saboda yana da haƙuri. Ya a kama bayinsa wanda suka yi imani saboda shi, yana kallo a kashe, kuma ya zira mutane ido, kuma yana da yadda zai yi da su. Kai malam, haƙurin Allah ya kai haƙuri. Shi yasa ya ce wannan. To shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa annabi zarni wa man khalaqatu, zarni wa man yukaddibu bi hadal hadisi. Ƙyale ni, duk wanda kaga ya ƙaryata Qur'anin nan, banni da shi, ƙyale ni. Sanastadrijuhu, zan musu talala ne, zan kan musu min haythu la ya'lamu, ta inda ba su taɓa tsammanin zan zo musu ba, ta inda ba su sani ba. Allah ya ce wa umli lahu, ina musu jinkiri ne, inna kaidi matin. Dabarar Allah tana da ƙarfin da in ya shirya abu ya ce sai ka faɗa, na rantsi da Allah sai ka faɗa, ba wanda ya sai kuɓutar da kai. Inna kaidi matin, haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato faɗa, inna kaidi matin. Dabarar Allah tana da ƙarfin da in ya shirya maka abu ba wanda ya sai kuɓutar da kai. To ana nan Allah sai yake fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, dukiyar tasa da shi sai muka kisfe ƙasa da su. Kawai lokaci ɗaya Allah ya ba ƙasa umarni, ya ce kawai ta buɗe, duk abin da ya mallaka da shi da dukiyar shi kenan. A lokacin Allah sai ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi, ba wata jama'a da suka isa su kawo masa ɗauki wanda ba Allah ba. Allah ya ce wa ma kana minal muntasirin, mun kuma bai bi mu ba, naka bai cikin wanda da wasu ne suka kawo mai farmaki da sai mu kawo mai ɗauki. To tunda farmakin daga Allah ne, waye sai kawo mai ɗauki? Shi yasa wa ma kana minal muntasirin, bai cikin waɗanda za a taimakawa. To wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, waɗanda da suke gurin ina ma a ce su ne, ka irin wannan arziki haka da mutum ya tara ya samu babban rabo, suna gurin ina ma su ne Allah ya musu wannan matsayin. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulu, suna faɗa suna cewa wai ka anna Allah yubsitu rizqa liman yasha'u wa yaqdir.
Wajen wai malaman lugha suna da wajen magana ta kai guda biyar akan wai. Wai ka anna Allah ya basutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Wasun ce wai ka anna da ma'anan at-ta'ajjub ne, ka abin mamaki. Sannan ka anna da ma'anan labari ne na tabbas, ma'ana abin mamaki, tabbas mutumin nan fa Allah subhanahu wata'ala dama shi ke shimfiɗa arziki da wanda ya ga dama ya sa talauci, kuma ya shimfiɗa masa arziki. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, abin mamaki, lallai tabbas duk wanda suke kafirai ne ba za su samu babban rabo ba. Karuna. To da Allah ya gama shine sai ya ce to tilka darul akhirah, to wancan gidan na lahira da kake gani, inda Allah sai ya ce naj'aluha, muna sanya gidan ne lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wa'inda ba sa nufin banna ko ɗaukaka ta hanyar ɓanna a doron ƙasa. Sannan wal aqibatu, kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga masu tsoron Allah ne. Shi yasa Allah da ya gama maganan sai ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Duk mutumin da ya zo da kyakkyawa to yana da abin da ya zo na sakamakon kyakkyawan, da ya zo da mummuna to ba za kuma mu saka mai ba sai da irin abin da yi mai kyau. To Shekul Islam bin Taimiyya ya karkasa mutane wajen wannan abin da ya shafi talabul ulu fil ardi wajen gida huɗu. Akwai wanda zaka ga shi ba mulki yake da shi ba, amma haka yake neman banna ta ɗaukaka ta hanyar banna ɗin. So shi yasa zaka ga duk wanda kaga yana neman sai ya shahara akan wani abu, to bai san abin da ke ciki na matsalar shuran ba ne, shi yasa yake neman ta. Kuma na sha faɗa mutane ce duniyar da kake ganin ta, galibi duk wanda ya damu da ita to sai ta bashi matsala, wanda kuma bai damu da ita ba to ita kuma da shi ta damu. A ƙwarai, Malam Bubakar kuma Allah ya ji kansa, da bai damu da duniya ba ta wahal da shi, shi ya bi ta ko ita ta biyo shi? To ka duba ka gani, malamai nawa ne bayan shi yayin da suka damu da duniyar su suke binta ko ita take bin su? Shi ne ai. To in baka so ta wahal da kai, kakka bi ta, ka yi haƙuri ka jira za ta biyo ka. Amma wallahi in ka bi ta to yana ganin ba da fofoti ba, a tsiyace za ka fita wallahi. To kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. To shi yasa za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana. Hadisin yana cikin littafin al-Imam Tirmizi wanda ya ainihin wato kawo shi. Al-Imam Darimi ya kawo hadisin haka nan cikin Musnad na al-Imam ainihin wato Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa hadisin Ibn Ka'ab bin Malik al-Ansari daga babansa ya ce annabi ya ce madi ibani ja'iani, kyarkete guda biyu masu tsananin jin yunwa ba su kasance ba ursula fi ganamin, wanda aka sake cikin garken dabbobi, wanda dai yake kallon rayuwar namun daji ya san kirkeci. Akwai wasu na nan za ka gansu kamar kannuka wanda su 'yan daban daji ma ake ce musu, tunda sun ce shi ɗabi'ar zaki a daji duk wata dabba babu ruwan shi da ita in ba yunwa yake ji ba. Amma akwai dabbobin da a daji saboda ɓannansu in sun ga abu ko ba su da buƙata sai sun kashe ko. To kyarketai guda biyu a yi rashin sa'a suna tsananin jin yunwa a zo a sake su a garki. Sai annabi ya ce to waɗannan kyarketan guda biyu mazi ibani ja'i'ani ursula fi ganamin bi afsada laha, ba su kasance ita ce mafi ɓanna ba ga wannan garken min hirsil mar'i alal mali wa sharfi lidini, akan mutum ya tashi yana kwaɗayin sai ya tara duniya ya samu matsayi da daraja kuma ta hanyar ɓannar da za su yi masa ta hanyar addini. Ta fi ɓannar da kyarkeci guda biyu, ɓannar da zai yi in yana neman mulki ko yana neman dukiya ko ɗaukaka ga addini, to ya fi ɓannar da kyarkete guda biyu za su yi akan garke na dabbobi da aka sako su kuma suna tsananin jin yunwa. Ya kake gani? Kaga ɓannar tana da yawa. To wannan yana ciki talabul ulu fil ard.
Dalili ne. To shi yasa ko mace ce ka auro, kai manufarka lahira, ita kuma manufartawa. Tsakanin minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu me, wallahi tafiyar ba ta yiwa, dole sai an samu matsala. Shi yasa ko ga lokacin da matan Annabi, bayan kun san wahalar da aka sha a Makka shekara 13, an tafi Madina, an ɗauki tsawon lokaci, wani lokaci a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai a waye gari babu abin da za a ci, sai a ɗauki tsawon lokaci haka. An zo an fara yin yaƙi, Badar, Uhudu, ina ne, ganima ta fara samuwa. Matan Annabi suka zo suka ce tun da babu sun yi haƙuri, yanzu suna ganin ya kamata a ɗibo dukiya ta baitul mala a basu su yi irin yadda ragowar matan masu mulki suke. Wannan abin da bai wa Annabi daɗi ba, Allah ya ce ya kira su: ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in dai wannan duniyar da tarkatanta kuke so, to fa ta'alaina ku zo in baku, umatti ukunna wa sarrihukunna, in ba kowace abin da take so, amma fa in sake ta saki mai kyau. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, wallahi kana auro mace da ka gane ba Allah ba ne a gabanta, yar duniya ce, duk surutun da mutane za su yi a gari cewa ka saki mace, na rantsi da Allah rabu da ita. A kware wallahi ka rabu da ita, in dai Allah da addini da lahira kake nufi. Dan na ku ga akwai waɗanda matansu su ne matsalarsu a rayuwa. Kai kana ƙoƙarin ginawa, su suna mai rusawa. Masu magana na cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdum. Yaushe gini zai kai ƙarshe, kai kana ƙoƙarin ka gina, wani shi kuma ya tsaya yana ta rusa? Kaga ba ran da za a gama gini, ba zai taɓa yiwa ba. To wannan ita, to ko a ƙungiyance aka haɗu za a yi addini, duk wanda yake manufarsa duniya ce da wanda yake manufar lahira ce, to tafiyar ba ta yawa, sai an samu matsala. Ita ce sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zauna lafiya launi ba don kuma saboda ajiye ajandar duniya a gaba da ɗaukar ajandar lahira a gaba. Shi yasa da shaidar Ƙur'ani, banda innamal mu'minuna ikhwatu, ukuwa ko suka tsallake matakin na ruhama bainahu, suna jin tausayi tsakaninsu, sai da suka kai mataki na wayu siruna ala anfusihim, suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya, walau kana bihim, ko da ko suna da buƙata. In dai duniya ce, kana buƙata, ina buƙata, to sai wani ya fifita ɗan uwansa akan wannan buƙatar ta duniya. Mun kuma yi wa galibin rigingimun akan me ake gina su? Duniyar. To talabul ulu fil ard, to zai zo zai yi magana a nan gaba cikin gaɓoɓin, ita kanta gabar abin da ya shafi duniyar zai zo yi magana a kanta. Wannan shine. Don haka in kana neman abu ka yi haƙuri, duk abin da Allah ya tsara za ka samu a rayuwa. Kamar yadda masu magana suke cewa wai tima'uka, kwaɗayinka, la yuti kama raddahu alqada, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsara na ƙaddara bai isa ya tunkuɗe shi ba. Mu mun ga ayoyi da yawa, ko an fahimta ai. Kwanan nan aka zo aka su za a ɗauke ni a kai ni wajen wani babban mutum a Abuja. Na ce wallahi ina da abubuwan yi, dan wancan Talatan da na yi Abujan da sai dai bugo muku yance, to jama'a a yi haƙuri, ba karatu, uzuri ya kama ni. Na ce wallahi ba zan iya zuwa ba, ina da abubuwan yi. Na ce wallahi ba zan iya zuwa ba. To shine ake faɗa min ni ana so a haɗu da ni, ba ni da lokaci, su kuma akwai waɗanda su suke so a ɗauke su a kai su. Na ce to wallahi dai ka san kowa da yanayin yadda yake, amma dai wallahi yau ɗin nan a ce gobe gobe in bar garin nan in tafi, na ce wallahi ba zan iya yi ba. So ina faɗa wani nan ɗaliban karatu da suke tasowa, wani kawai rana ɗaya ya ɗauka cewa wani yanzu ka ba shi labari shekara 20 da wani abu da ta wuce ina hawa mota in tafi wani gari muƙabala, an tafi rikicin sunna, to in ya kalle ne sai ga to in ya cire shekara 20 to nawa ya rage a shekaru na? Ba yau aka fara gwagwarmayar nan ba, ba yau ake ciki ba. To wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, rabi'an, shine hifzul jahi wal mansabi. Ƙoƙarin kana da matsayi da daraja, sai ka ce sai ka kiyaye wannan matsayin da kuma daraja. Dan aljahu shine daraja ko?
Kamar yadda Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajihan. Kamar yadda ya ce wa Annabi Isa wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabin. To aljahu shine alfarma da matsayi da daraja. To in mutum yana da wani matsayi da wata daraja da yake ganin yana da ita, lokacin da duk ya tsaya ya ce sai ya kare wannan matsayin. Shi yasa kullum nake cewa mutanen mu su ji tsoron Allah. Kamar yadda na ga Professor Mansur Isa Yelwa ya ja hankali, kamar yadda na ga Malam Dr. Muktar Yola ya ja hankali, mu daina yin amfani da guraren karatunmu muna cin mutuncin mutane. Mu daina. Yanzu kai Malam Usman ka sani mutane nawa ne suke min abubuwa fasa yadda gurin karatu ba, a matsayin tunda suna da mumbari, ni ba ina da mumbari, ina da majalisi, su ba su da majalisi, bari zo in mayar da gurin hutawa haushi. Kawai ina kallon abu ne in ya taso, ni ya shafa ko addini ya shafa. In ya shafa addini to ina ba za ma ka sani ba, ba abin da ya dame ni da shi. Kuma duk ɗaliban da suke da alaƙa da ni na hana kowa, na ce duk wanda ya zage ni, in ni personal ya zaga, to ku yi haƙuri ku rabu da shi. Amma in addinin ya taɓa, to ku ba addinin kariya. Kuma wannan ita ce karanta Malam Bakar Goma. Duk wanda ya san malam, malam ya hana in an zage shi, shi a karan kansa wani ya tashi ya hujumi gurin kare malam. Abinda malam ya koya wa mutane cewa in an taɓa addini a karawa addinin kenan. So wani lokaci haka muke mai da gurin cewa ni na da mumbari, wani bai da mumbari, to bari zo in yi min abu ai zai gane kuran shi wallahi. Sannan wani lokaci abin da ya faru ma din da kai da wanan ba shi zaka faɗa ba. Wani yana ganin bai iya cimma buƙatar shi, dole sai ya ƙarya ga wani, ya faɗa ababen da ba daidai ba ne, ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa hakiyan qawla fir'auna, yana hikaito maganan fir'auna wa mala'ihi da jama'ar lamma ja'ahum Musa alaihi assalamu bil bayyinati, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da hujja daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, suka ce wa Annabi Musa, aji'tana, ka zo mana ne, litalfitana, dan ka juyar da mu, amma kana amma wajadna alaihi aba'ana, akan abin da muka samu iyayenmu na kai, wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi, ya zamanto ku za ku samu matsayin wato neman girma kake. Wai kaji Annabi Musa ake tuhuma da shi da dan uwansa Annabi Haruna, wa takunu lakum al-kibriya'u fil ardi. To da haka tunda mun gane cewa wannan da'awan ma da ka zo kana yi ƙarya kake yi, ba dan Allah ba ne, matsayi kai ma kake na nema, to wa ma nahanu lakuma bi mu'minin, ku biyin kabba mu yadda da ku ba, ba yadda za a yi mu gasgata ku. Wannan cikin Suratu Yunus ne a nan yadda malam ya kawo aya ta 80 78 ko. To sai da ya gama maganar Annabi Nuhu ta watula alaihim naba Nuhi, ka ba su labarin Annabi Nuhu, idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanansa, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami, idan matsayina kuna ganin abu ne da ya muku girma, wata zikiri bi ayatin lahi, da kuma tunatar da ku da nake yi a wajen Allah, kun ƙi karɓar wannan, to fa'alallahi tawakkaltu, ni ga Allah na dogara. Da haka fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku tara al'amarinku gaba ɗaya da duk wanda kuke ganin zai iya ba ku gudunmawa. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qudu ilayya wala tunziru. Sannan in kuna iya mun kwab ɗaya, kar ku jira. Fa in tawallaitum, in kuka juya baya kun ka ƙi karɓa, ya ce fa ma sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku wani sakamako ba da na zo ina kiran ku zuwa ga Allah. In ajriya illa ala Allah, ladan yana gurin Allah. Wa umirtu, an umurce ni, an akuna minal muslimi, in kasance daga cikin musulmi. Allah sai ya ce fa kaddabuhu, sai suka ƙaryata shi. To dan Allah, dan an ce ka faɗi magana wani ya kalle ka ya ce ƙarya kake, kai maƙaryaci ne, sabon abu ne? Ai ba sabon abu ba ne ai. Da suka ƙaryata shi, Allah sai ya ce fa najjaynahu, da muka turo masifa sai muka tseratar da Annabi Nuhu wa man ma'ahu fil fulki, da wanda suke tare da shi cikin wannan kwale-kwalen. Waja'alnahum khala'ifa, sai muka sanya su sai suka mai a doron ƙasa. Wa garaqana alladhina kaddabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu.
Sai Allah ya ce wa Annabi: "Fanzur kaifa kana aqibatul mundirin." Kalli ƙarshen wanda aka yi masa gargaɗi da kashedi da jan kunne suka ƙi karɓa. To da ya gama ne sai ya ce, to summa ba'athna min ba'dihim rusulan ila qaumihi. Daga nan bayan Annabi Nuhu muka ci gaba da tayar da manzanni, wani ma'aika shi zuwa guri kaza, wani a aike shi guri kaza, wani a aike shi guri kaza. Da manzannin suka tashi zuwa, Allah subhanahu wata'ala cewa yi faja'uhum bil bayyinati, sai suka zo musu da hujja daga wajen wa? Wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma mutanen da manzanni suka dinga zuwa musu, fama kanu li yu'minu bima kadzabu bihi min qablu, ba su imani ba ga abin da aka ƙaryata annabawan da shi kafin Allah ya aiko annabi. Allah ke bashi labari, sai ya ce kadhalika natba'u ala qulubil mu'tadin. Dama haka muke kawo rufi masa a duk zuciyar mutumin da yake dan ta'addan da yana iya ƙarfin hali ya ƙaryata annabin Allah, to ko ya ga gaskiya, gaskiya sai ta masa wahala bi. Kaga ya ce manzanni da yawa, sannan ya ƙara cewa thumma ba'athna min ba'dihim, sannan bayan wa'ancan manzannin. Sai ya ce to tunda ya gane annan Musa dan sihiri ne, ya aika gari gari gayyata, ya ce a je a gayyato masa 'yan sihiri, a kawo mai masu sihiri, a kawo 'yan sihiri. Haka ya faɗa. Falamma ja'a as-saharatu, lokacin da 'yan sihiri suka zo, qala lahum Musa, annan Musa ya ce alquma antum mulqun, ku ku fara jefa. Falamma alqaw, lokacin da suka jefa, qala Musa ma ji'tum bihi sihir, annan Musa ya ce abin da kuka zo da shi sihiri ne. Inna Allaha sayubtilu, kuma Allah tabbas ya bata abin da kuka zo da shi. Inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Duk wani mabannaci ƙarya yake yi aikin banna kuma ya ce wai Allah ya gyara aikin shi, wallahi bai yi wa. Sai ya ce musu hiqqallahu alhaqqa bi kalimatihi, Allah sai ya tabbatar da gaskiya da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ku da mujrimai sun ki. Dauki ba daɗin da aka yi ta yi, daga ƙarshe waye ya samu matsala, waye ya tsira? Fir'auna da mutanensa su suka samu matsala. Waye ya tsira? Annabi Musa da mutanensa su suka tsira. Shi yasa Allah ya ce fama amana li Musa, ba wanda suka yi imani da Annabi Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai wasu ƴan jama'a kaɗan daga cikin zuriyarsa, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi an yaftinahu, akan tsoron Fir'auna da jama'a. Sanan an yaftinahum ba wasu fitine su ba, ba fitina da a'a, akan kisa da Fir'auna yake, kisa na ƙare dangi, shine an yaftinahu. Allah shine kada a waccan ariya ce wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal mufsidin, yana daga cikin mabannata da suka samu dama ta ɗaukaka suka yi ɓanna. Wa qala Musa, to lokacin ne Annabi Musa li qaumi ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, to ku dogara ga Allah in dai ku musulmi ne. Fa qalu, suka ce alallahi tawakkalna, mun dogara gawa ga Allah. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin, Allah kada ka sanya mu, ma'ana Allah kada ka dora mana mutane waɗanda suke azzalumai ne. Allah sai ya ce wa najjina bi rahmatika min alqawmi adh-dhalimin, min alqawmi al-kafirin. Wa awhayna ila Musa wa akhihi, muka yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa cewa an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan, ku zauna da ku da mutanenku Misra a matsayin gidaje, waje alu buyutakum qiblatan, sannan ku sanya ɗakunan ku su zama muku alqibla, wa aqimus salata, ku tsai da sallah, wa bashiril mu'minin. To a lokacin ne Annabi Musa ya daga hannu ya ce wa qala Musa rabbana innaka qad ataita fir'auna, Allah kai ka ba Fir'auna wa mala'ahu da jama'arsa zinatan, kwalliya, wa amwalin fil hayatid dunya, da dukiya, Allah duk kai ka ba su. Kenan dukiyar da asali da Allah ya ba su Fir'auna ta halalce ko ta haramce? Ta halalce, amma su ne kawai suka amfani da matsayin ta inda bai yi mai ba, bai dace ba. Amma yanzu ku kalli hisabin da wasu ke wa mutane, sai ka ce a lahira. Yanzu nan ake faɗa min cewa kafin in zauna, wai yanzu maganin ATM, wai a sati kullum yanzu abin da kake da damar cire wai 20,000 a sati, bai wuce ka cire 100,000 ba. Yanzu ka ɗauki ɗan uwanka ka kai asibiti bai da lafiya ko wasu buƙatu, mu da muke hidiman mutane na taimako, ko yaya za a yi? Wallahu a'lam.
Eh, ku duba irin wannan hisabi fa. Kuɗinka ne fa, kai ka tara kuɗin, aiki kai, amma an sa maka limitation, an ce in ka dai za ka cira 20,000 za ka cira a sati, bai wuce 100,000 ba. Don Allah, wani irin tunani ne wannan? Eh, to duk wanda ke so ya tattala kuɗin nan da ya mutu a haɗa shi kabari a rufe shi da kuɗin, ya tafi lahira da su. Ba shi kenan ba? Tunda ba ƙarshen tattali ba kenan. Mutum ya tafi lahira da kuɗin mana. Sai ba dama kai magana, sai wani zai ce a'a, ai wai wani kake wa adawa? To shi kuma yanzu mutane ke adawa ne. Wannan yana ciki. Shi yasa ya ce rabbana liyudillu an sabila. Wannan lamun din lamul aqiba ce, ba lamun ta'alili ba ce, cewa rabbana Allah wai ka bashi kuɗi ne dan a'a, ƙarshen al'amari zai batar da mutane daga tafarkin kalamul aqiba ne. Da ka rabbana tsamis ala amwalihim, Allah tunda kuɗin nan kai ka bashi, Allah ka shafe dukiyar, wa shudud ala qulubihim, sannan Allah ka ɗaure zuciyarsa ta yadda fala yu'minu hatta yarawul azab al ba zai imani ba, ba yadda za a yi wa'azin nan da ake masa yadda ba sai ya ga bala'i. Dan da ai Allah ne ya ce wala qad auhayna ila mu wala qad arainahu ayatina kullaha. Duk abin da za a nuna wa Fir'auna dan ya ga girman Allah sai da aka nuna masa, amma fa kaddaba wa aba, ya ƙaryata yaki. To lokacin da suka yi wannan ne suka ya daga hannu yayi addu'a, Annabi Musa, Haruna ice amin. Allah sai ya ce qala qad ujibat da'awatukuma, to addu'ar da kuka yi an karɓa, fastaqima, yanzu ku tsayo akan tafarkin Allah, wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kakku ba tafarkin duk wanda kuka san bai san Allah. Lokaci yayi, Fir'auna ya samu labari ya biyo, sai ya ce ya za a jama'a 'yan kaɗan zo su hana mu sakat a gari. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu bagayan wa adwa. Ya biyo su saboda zalunci da wuce gona da iri. Shi ga mai ƙarfi, yana da sojoji, yana da waye, yana da waye, yana ganin ga wasu jama'a 'yan ƙauye gida dawa, bari ya zo ya murƙushe su. Ana nan Allah ya ce hatta idza adraka hul garaku, sai da nitsewa na ruwa icin mai, ƙala amantu. To lokacin ne ya ce to Allah fa na yi imani. Ƙala amantu, ya ce na yi na imani annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce ina al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita qablu wa kunta minal muslimin, bayan ka saba mana, an yi an yi ka dawo kana cikin mabannata ka yi. To fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu ɗauki gangar jikinka ma ajiye shi a wani guri mai tudu. Da haka nunajjika a nan gurin ba daidai take da wa kadhalika nunjil mu'minina ba da Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya akan Annabi Yunus. Wancan tseratarwa ne, wannan fal yawma nunajjika bi badanika fal yawma narfa tafi, za mu ɗauke ka ajiye ka a wani guri mai tudu, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zamanto aya ga duk wanda za su biyo bayan ka. Amma Allah ya ce matsalar shine wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafil. Mafi yawancin mutane abin da Allah ya ajiye a matsayin wa'azi su lura da shi nan da suka yi mulki yanzu shekara 8 aka samu matsaloli, ya kamata a ce duk wanda zai zo bayan su yanzu ya ɗauki darasi daga wa'annan kurakuran da wa'ancan suke yi suka samu matsala. Kai in ka zo bai kamata kai wa'annan kurakuran ba. To amma ina kasan ɗan adam yadda yake sai yadda hali. A yan uwa, ana nuna cewa lokaci yayi, kuma kamar yadda muka ce mutane a yau darasi na tara muka yi ko muka ce mutane su yi haƙuri, insha Allah maganar littafi daga nan zuwa sati mai zuwa zai zo ƙarshe da izinin Allah. Muna da saƙuna da ya kamata mu faɗa kamar haka. A saƙunan kuma suna da yawa, an fahimta yi. Saƙo na farko, kwanan nan kace na ci ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasa da kuma gwamnoni. Shi shugaban ƙasa yana cewa da abin da ya kamata ya na sauke haƙƙi, musamman sako ƙananan sako kuɗaɗe zuwa ga ƙananan hukumomi yayi. Gwamnoni ne suka sa mutane cikin matsala.
Su kuma sun ce a'a, shi ne system ɗin da ya kawo ne yake da matsala. Kaga tun ba a tafi lahira ba, ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u, kafin a ga wara'ul azab. To anan duniya an fara. So zance na gaskiya, shugaban ƙasa ya ƙoƙari, wa inna ma kawai dole ka faɗi cewa akwai inda an samu matsala. Asali su mutane dama ba su dogara ga gwamnonin nan ba cewa suna daga cikin hanyar da za su cire su daga matsala. Rufe wasu hanyoyi da talaka da su yake samu ya rayu na cikin abin da ya ƙara jefa mutane cikin matsala. Yanzu ko jiya na yi magana da wani mai harkar mota, ya faɗa min irin matsalolin da aka samu. Rufe bodojin nan, duk wanda ya sani ya sani wallahi cewa ƙara wa al'ummanmu matsala ya ba taimakon su yi ba. So yanzu akwai yanzu wani sanata, ba zan kira sunansa ba, a ƙarƙashin abin da shi shugaban ƙasa ya faɗa a jihar nan tamu ta Kebbi. Zan nuna muku har bidiyon yanzu akwai, don ku gane hatsarin da ake ciki. Cikin yawon da muka kai, ka sani akwai guraren da muka ji wasu jihohin. Na faɗa a nan gurin, na ce a wata idan federal government ta turo kuɗi wanda ya kamata ya zo hannun ciyamomi da kansiloli wanda sun fi kusa da mutane, gwamna shi ke da damar fitar da kuɗin, sai a je a yi withdraw ɗin kuɗi. Idan an yi kamar miliyan 100, sai a dawo da gwamnan miliyan 80 cash. Abin da ya rage miliyan 20, sai a ayyana wani a jihar, a ce wani ka bashi miliyan 1, sai zamanto abin da ya rage bai wuce miliyan 10 ba. A miliyan 10 nan zai albashin firamare, a miliyan 10 nan zai yi magana security, a miliyan 10 nan zai yi kaza, a miliyan 10 nan zai yi kaza. Sannan kuma a bashi memo a ce kuma ya rubutu ya karɓi miliyan 100 a local government ya kashe ta. Don Allah, wannan wani irin rashin imani eh? To sai aka zo kwanan nan ana rigima. Wani sanata daga cikin sanatoci a jihar Kebbi ya je majalisa ya miƙe. Wani titi ne tun da Aliero ya zo aka yi titin, ba a ƙara yi bai shekara 20 da wani abu. Sai ga shi ya miƙe a majalisa. Yadda na ga wasu program ɗin, ko da shi da gwamnan jihar ne suka yi magana cewa ya miƙe ya ce a majalisa suna bin kuɗi miliyan 7,000 fa, 7 biliyan. Don Bahaushe in ba kaci miliyan dubu, miliyan dubu so 7,000 fa. Hanya ce gaba ɗaya daga Zuru zuwa Koko, kilomita 83. Saboda lalacewar hanyar, abin da aka faɗa mu, kun ga kilomita 80 da wani abu ko kilomita 100 bai kai ba ko? Idan hanya na da kyau, a awa ɗaya za ka kai ko ba za ka kai ba? Za ka kai ko? To yanzu a kowanne ya faɗa min, ya ci ya rantse da Allah sai kai awa 3 da wani abu a hanya. To ita ce fa wani ɗan majalisa ya je ya miƙe a Senate ya ce wai gwamnan jihar ya yi aiki, an gyara hanyar miliyan 7,000, suna bin gwamnatin tarayya bashi, saboda suna buƙatar a dawo da wannan kuɗin. Nan take sai Sanata Adamu a Aliero ya miƙe ce ƙarya ta shi kai, billahi lazi ba a hanyar ba. Wallahi bari ku gani cikin, wallahi tallahi kun ga hanyar nan. Bari ku gani, kun ga hanyar nan.
Yau shekara nawa kenan?
To, at least dai abin da zan kiyasta, in dai ba wuce shekara 20 ba, to ya kai rashin hanya mai kyau.
A wannan hanyar, raɗe-raɗin da ake ta yi cewa an gama wannan hanya har kimanin kuɗi naira biliyan 7. A me za ku iya cewa game da wannan hanyar ta Zuru zuwa Gadar Zaima?
Gaskiya hanyar ba a yi ta ba, saboda daga nan zuwa gada ko yanzu rana ta fito ba a yi hanya.
To kun ga fa hanya fa. Wannan shine banda shi wani sanatan ya sake miƙa ya ce ƙarya ce ba a hanyar ba. Saboda haka in an ce an yi hanya, a naɗo kwamiti su zo su bincika. To shine aka fara tambayar 'yan yankin cewa an yi hanyar. Ku duba fa ku gani fa. So kun ga suna da hannu wayannan gwamnonin, kamar yadda ya faɗa, wajen jefa mutane cikin bala'in talaucin nan da matsaloli. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo gwamnatin da za ta yadda a yi tsari. Ciyamomi na local government Da suka fi kusa da mutane, ya zamanto wa'annan haƙoƙin nasu suna zuwa. Amma wallahi inda aka tafi a haka ko, to duk wanda kuka zaɓe shi a matsayin ciyaman a yanzu, wallahi ku ɗauka kawai wani ne bai da aiki a cikin ku ya samu aiki. Amma wallahi abin da kuke tunanin zai iya muku na aiki, wallahi ku ɗauki alhakin mutum, wallahi ba zai iya yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To wannan shine saƙo na ɗaya da na biyu akan wannan matsalar su. Saboda haka kaga tun yanzu kafin a tafi lahira an fara kace na ce yanzu. Abu na uku, 'yan matan jihar Kebbi da aka ɗiba a Yawuri yau sama da shekara ɗaya wajen wata 17, wasu a cikinsu galibin su yara na in shekara 14 zuwa 15. Akwai ɗaya daga cikin 'yan matan da mamatta kwanan nan, saboda labari ya zo mata ko an nuna yarinya cewa ga yarinya tana ɗauke da ciki, ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Wannan gwamnan da ake maganan ga titi an yi biliyan 7, miliyan 7,000. So da wannan matsalar ba ta shafe su ba, ba ta shafi 'ya'yan da suka haifa ma. 'Yan ta'addan da suka kama su, mutane sun yi karan karun kuɗi, sun ce ba sa so, na gwamnati suke so. Amma ya bar yaran nan, aka yi ma yaran nan mafi yawancinsu ciki, har yanzu an kasa ɗaukar kuɗin jiha a je a kai a karɓo yaran nan. Wannan fa shine fa masifa. To jiya za mu tafi karatu, kai Malam Alkasan ɗan gane, tunda mu wannan matsalar security matsala ta kawo mana gurin harkar dawa. Ɗan gane tana cikin jihar Katsina ne. Wasu mutane sun je biki daga Kano, an je garin an ɗibi 'yan mata daga cikinsu, an kama wajen mutum shida. Yanzu an ce da karatun nan yanzu in je in buga fasta in ce na tsaya takara, ko ban iya ba, wanda ya sai hana ni. Ina da damar in je in ce ta bakin ƙala rawu ya ce in shiga siyasa a zaɓe ni, kuma mutum ya ji magana wallahi. Ka gani? So amma abin da muke cewa ko kar a ɗauko abu na buƙatar wasu a mayar da shi ya zama na addini ne. Kar a yi haka. Duk wanda zai ce a zaɓuwa na saboda dalili kaza ya faɗa, amma abin da ba na addini ba ne kar a zo a addinantar da shi. Mu shi ne. To yanzu ta kai ga wasu sun fara tuhumar imanin mutane, suna da ma'auni na gane mai imani da munafiki. Wai alaman gane kai mumini ne yanzu, to ya zamanto kana goyon bayan Muslim Muslim ticket. Rashin goyon bayan to alama ne na cewa kai munafiki ne. To wannan shine abin da ba wanda za mu amince masa wannan da suran karatu. Yanzu a nan gurin shine abu na biyar. Femi Fani Kayode, waye wannan? Femi Kani Kayode, waye wannan? A'a, dan tsohon minista ne ko? Yanzu me matsayinsa yanzu? Eh, shine wanda aka je aka naɗa sarauta a Zamfara, aka yi ta rigima ko? To yanzu a nan gurin ina da bidiyonsa, ina so zan faɗo wasu maganganu da ya bayani a nan gurin. Shine Femi Kani Kayodin nan ya faɗa cewa ina so ne mutanen da kullum ba su da insafi a ɓangaren a mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. To yana so in kawo wannan sai su yi muƙaranar wannan da wancan. Ina da bidiyon da shi wannan Femi Kani Kayode yake faɗa cewa abu na farko da shi wancan da suka ce duk wanda bai goyi bayansa ba munafiki ne yake faɗa, ya ce na farko da ya fara yi wajen taimakon su shine wanda ya ɗauki makarantun missionaries a Lagos ya mayar musu da shi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu ya ce duk wata mega church, ma'ana duk wata babbar coci ta da aka gina a Lagos, wanda ya yi hanyar samun filin cocin ta samu lasisin zama, ya ce shi wancan mai tabaran Awolowo ɗin ne. Yanzu yau dan Allah ku yi adalci, da a ce muku ga wasu coci-coci a arewacin Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ne yake da hannu gurin gina su, shi ya ɗaura gindi ta samu fili da registration, da Allah anya wasu ba za su kafa tashi ba kuwa? Ta amma wannan magana, wannan fa magana nake maka, ba shi yake faɗa wannan magana, kuma ina da bidiyon yanzu haka. Shine mai magana yanzu da yawun Tinubu a yanzu, shi yake magana da yawunsa, shi yake faɗa cewa Duk wata mega, duk wata babbar coci a Legas da ta samu gindin zama, shi ya buɗe yadda aka yi aka samar da filin da yadda ta samu registration na zama, wanda asali kenan kafin lokacin babu wannan. A shekara ta 2019 aina cikin sababin rigimanmu da wasu da suka zo suka ce dole sai dai mu tashi mu tallata cewa shi Alhaji Atiku ya ji ya yi zama da 'yan Shi'a, ya ce wa in ya ci zaɓe zai gina ma kowace jiha 'yan Shi'a Husainiya. Na ce ina yadda, amma ku kawo inda aka yi zama kafin in yi magana. Babu. To wannan kaga bai gina ba, aka ce zai yi me zai gina da shi, yana daga cikin abin da aka yi kamfen. Amma yanzu wannan da yake faɗa, mai magana da yawunsa ya ce ga abin da aka yi, amma ka di shiru. Na rantsi da Allah, yau da a ce maka a arewacin Najeriya ga wata coci-coci da aka ce shi ya ba da gudunmawa aka gina su, wallahi cikin malaman nan da wani yanzu ya miƙi ya ce ai ya ma ya ridda, ya fita daga addinin Musulunci, haka zai faɗa. Sannan abu na gaba wanda shine na shida, mataimakin shi, shi yake faɗa, shi Femi Fani Fayo ɗin nan, ya ce ya zauna da mataimakin shi, ce dama damuwar shi daga arewa wa za a ɗauko. Ya ce awa 3 suka yi da mataimakin shi suna tattauna. Ya ce daga nan ya gane cewa tun da yake a arewacin Najeriya, a jihar da ya fito, ba a taɓa samun wani gwamna ba da ya amfani da kuɗaɗen gwamnati ya gina wa mutanensu coci-coci da gyara cocinan kamar shi. Ya ce ta wannan ɓangaren ba su da damuwa da mataimakin shi da kansa. Shine abu na bakwai, ya faɗa da bakinsa, ya ce ya kashe kuɗi wajen yi ma Kiristoci hidima over biliyan 8 a jihar shi. Ku je ku tambaye su nawa ya kashe wa Musulunci. Ba ma so ne a zo a ɗauko a ce dole sai an addinantar da abin kuma da shi za a yaudare mu. Wa in na faɗa akwai abin da innal labiba bil isharati fahamu, da shi wancan mai tabaran na awwalawo, da shi wancan da aka ɗauko daga gabas, bu'udal mashariqai ne fa bisal qari, gabas da yamma. To wannan shine da haka sai ka auna ka gani, ku yi comparing ku gani. Saboda haka ni dama ban zo na ce maka addini ba ne, a'a, ce muku ne ku duba matsalar da al'umman muke ciki da yankin muke ciki. Duk wanda ya san ka'ida ta mulki, idan an zo in an samu karɓa-karɓa ake ko a yadda suka faɗa, wanda ya samu farko me yake ƙoƙarin yi? Shine ya gina al'ummarsa, ya gina wa yankinsa. Mu abin da muka ce muku, dan kar ma gobe wani ya zo ya ce ai na ce addini ne, ai jihadi ne, tunda an gama yana jiran yaushe za a ci ganima, ban faɗa ma. Kuma dole sai an yi zaɓe a Najeriya, kuma dole Najeriya ba za ta zauna babu shugabanci ba, ko naku yayi ko wani yayi, ko kuwa. Magana ta kusa da ƙarshe, saƙunan suna da yawa. Maganar Muhammad Gwani wanda ya fito daga jihar Georgia, ba ku je kun bincika ba? Kun bincika ya abin yake?
Shi ƙara shewa za a ƙara shi yanzu zai ƙarasa na wancan da aka
Shi ne ai maganar da na faɗa jiya, ba na so in yi musu da ku ne, cewa a ƙa'ida yanzu tunda an rantsar da shi ko wata ɗaya ne, to da watan ya cika sauka zai yi, sai dai a sake zaɓe. Shi ba kamar gwamna ba ne. Yanzu inda gwamna ne a jiha aka samu wannan matsala, in an rantsar da shi to sai idan lokaci ya yi sannan zai abin nan. Su wannan saƙo ne da ya shafi mutanen da ke Jos, inda Muhammad Gwani ya fito. Na farko, mutanen Jos gaskiya sun yi ƙoƙari a yankin da Muhammad Gwani ya fito wajen tsayawa da jajircewa da suka yi, sannan tare da kuma yin addu'o'i, wanda na daga cikin dalilan da ya sa da aka karɓe kujerar suka tafi kotu aka yi nasara a mataki na ɗaya da na biyu. Amma a Najeriya kowa ya sani cewa duk wanda ka ga an karɓe masa kujera ya tafi kotu, an yi shari'a mataki na ɗaya ya yi nasara, mataki na biyu ya yi nasara, ka san ba ƙaramin wahala ya sha ba. So damar da suka arawa Muhammad Gwani wajen zaɓen shi, kar su ɗauka cewa aikin ya ƙare. Wallahi a wannan wata ukun da ya rage babu abin da Muhammad Gwani zai iya yi, bal ma hasali a mutum ne da ya kamata yanzu al'ummar da ya fito ciki su tausaya masa ta fuskar wa'annan shari'o'in da aka yi guda biyun nan, ba ƙaramar wahala aka sha ba. So akwai buƙatar mutanen Jos, yankin da Muhammad Gwani ya fito, Su san cewa akwai aiki tukuru a gabansu da kuma jajircewa a yanzu don sake zaɓarsa a mataki na gaba. Wannan shi zai sa abin da ya rage na zaman majalisa, wanda ya riga ya kai motion wanda zai taimaki yankinsa, bayan ya zo ya sake ɗorawa daga inda ya ɗora, ya ci gaba don taimakon mutanensu. In kuka lura, ai akwai waɗanda suna nan garin a matsayin 'yan siyasa. Ka taɓa ganin na zo gurin karatu na magana su? Ba na yi. Ban yin magana a kan mutum sai ina da tabbacin da na yadda in na yi, in na je gaban Allah, Allah ya tsira ni ya tambaye ni akan abu. Amma wanda duk ban san shi ba, ban da alaka da shi, ban san me ba, yadda za in zo in ce wai a ba na yin wannan. Amma shi Muhammad Gwani mutum ne mai mutunci, mahaddacin Qur'ani, ya zo ya shiga harkar siyasa a yankin da yake akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi, musulmin su suka fi yawa. Irin gudunmawar da ya ba shi gwamnan da ke kai na Jos, zaka sha mamaki, wanda inda da halacci wannan kujeran a farko da suka nemi, tunda yanki ne da musulmi suka fi yawa, a bar musu kujerar, amma yaƙi. Aka yi zaɓen, jam'iyyar da ya gaba zai kai ba, ya fita daga cikin ta, je ya shiga jam'iyyar PRP. Ana ganin kaman wasa. Ya ci zaɓen, aka murɗe shi ne suka tafi kotu, aka yi shari'a ta ɗaya winning, ta biyu winning. To ina so mutanen Jos sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, wajen bibiya tun daga zaɓen da kuma addu'o'i har Muhammad Gwani ya nasara. Amma su sani cewa akwai wani sabon aikin yanzu a gabansu wanda shi zai sa kuma muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan kujerar ta zama masa alheri da kuma mutanen wato wannan yanki ɗin. Wannan shine a magana ta kusa da ƙarshe. Sai maganin ɗan uwa Alhaji Shehu Buba. Alhaji Shehu Buba ya fito daga Bauchi ta Kudu, wanda ya hada daga ciki har da Toro Local Government. Ya taɓa yin ciyaman na Toro Local Government. Wanda suka bibiye mu, na faɗi daga cikin dalilan, ba sai na sake maimaita ba, da ya sa muke da alaƙa da shi, da dalilin da ya sa muke da alaƙa da na ce in kana da alaƙa da addini ko ba komai, kada an ce ga wani mutum Bello Al'adamawi ya rasu, gana yau wajen shekara 8, yana cikin wanda suka tsaya tsayin daka wajen rufuwan asirin Malam Bello Al'adamawi. Ko baka san shi ba, za ka ji cewa wannan mutumin ya kamata ka ƙaunace shi, dan ba matsala ba ce da ta shafi jihar shi, matsala ce da ta shafi wa. Domin kuma lokacin da ya yi wannan, muna jin cewa abin da ya shafe shi ya shafe mu. To sai ya zo da suka yi primary election, sanatan da ke kai ya kada shi, ma'ana shi Alhaji Shehu Buba ya kada sanatan da ke kai. So kun san Dakta Ahmad Gumi ya yi ƙoƙari, don ni na faɗa na ce wannan kasada da ya yi ta sai da rai, billahi lazi ni ne ba zan yi ba. A malam, wannan shiga dajin lokacin da ya yi, ai ka je ka bincika shiga dajin nan da aka yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, haɗuwa da su Turji na farko da su waye da waye, wallahi akwai malaman da har fitsari sai da suka wando. Amma wallahi wanda suke tare da shi sun ce wallahi dakta ne kaɗai bai firgita ba. Aka zo to Alai Shehu Buba yana daga cikin wanda suka dinga bin dakta don samun maslaha. To yanzu wa'annan hotunan sai aka yanke na dakta ɗin, sai aka zo wai da shi ake bi 'yan siyasa wai don su ɓatawa Alai Shehu Buba suna, ana cewa wai gashi nan wai yana daga cikin wanda suke sponsoring ɗin 'yan ta'adda, watan da Bafulatani ne, ka a kuskura. To muna miƙa saƙo zuwa ga mutanen Bauchi ta Kudu, mutum ne da kafin ma a zaɓe shi ya ɗauki kuɗinsa ya yi ma al'umma hidima. Shi kuma wancan wanda yake kai, dama duk ɗan majalisa kowa ya sani akwai constituency project ko? To ai dama ba da kuɗinsa yake ba, kuɗin na waye? Kuɗin mutane ne. So da haka su san abin da suke kuma su tashi su yi abin da ya kamata a san da ya kamata. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta ƙarshe, eh, bai da lafiya ko? So magana ta ƙarshe sai tambayoyin da wannan da ya je Ingila aka bari kawo wasu daga ciki, ba duka ba. An masa tambaya ta farko, an ce mai wace hanya za ka bi don haɗa kan 'yan ƙasa idan ka samu dama, sannan wace hanya za ka bi wajen naɗa ministoci idan ka samu dama? Sai nuna wani, sai ce amsa tambayar.
Ba zai amsa ba, bai da lokaci. Sannan tambaya ta biyu aka mai, aka ce wani tsari kake da shi wajen harkar lafiya a Najeriya idan ka samu dama? Shi ma ya ƙara nuna wani, ya ce ya amsa. Eh, a'a, ba naɗa ministoci ba, a maka tambaya kana shugaba, tambayar da kai kamata ka amsa, sai ka nuna wani sai ka ce ya amsa. To sannan magana ta uku, matsalar da ta shafi abin da ya shafi zargin da ake akan rashin lafiyar shi. Wannan fa kaga rashin lafiya shi ta shafa ba, da wasu matsaloli da ake ganin suna yawo akan social media. Da Bature ya kwaɗa mai tambaya, me zaka ce kan wannan? Sai ya nuna woman leader, ya ce ita ma ta amsa. Kun lura, woman leader fa, wai ita ce za ta ba da amsa a madadin rashin lafiyar shi da ake kace na ce a kan social media.
Ila cewa an raba masa tare ne.
Sannan haka nan sannan tambayar da aka yi, aka ce dangane da tsakanin abin da ya shafi Ingila, dangantakarta da ƙasashen Turai da Najeriya, in ya samu dama a matsayinsa na shugaba, yaya za a yi? Shi ma ya sake nuna wani ya amsa. To don Allah, yaya za a yi a shugabanci a haka? Eh, wala eh, to don Allah, ya za a yi shugabanci haka? To sanda muke magana, ba maganan kabilanci muke ba. Ai da ya tafi can, wanda suka ji sun ga abin da ya faru. Ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne dai ba mu sani ba, mu san dalilinsa ba. Sun yi ihu, sun ce mai sai da ƙwaya waye waye, ba haka suka faɗa ba?
An ɗauko ma za ka gani a BBC.
Haka suka faɗa. Ko su da suka faɗi wannan, me dalilin su, wallahu alam, ni dai ban sani ba, amma dai na gani. Allah ya sa mu dace. Wannan su ne abin da za mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhana. A sai yar uwa da muke tare da ita, Malama Hajara, mahaifinta bai da lafiya, a saka shi cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya ya kuma sa kafara ne ya tashi kafaɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.